Kamar kullum, yau ma na kawo muku waɗansu phrases da za ku yi amfani da su a maimakon yes. Koyaushe aka tambaye ka yes, in kai ma kai tambaya sai a ce yes. Will you eat food? Yes. Will you go to school? Yes. May I see you? Yes. So wannan expression ko kuma in ce wannan words na yes ɗin nan, mu dakatar da amfani da shi. Mu riƙa amfani da sababbin hanyoyin da na samo mana wajen yin furici da phrase a maimakon yes ɗin da koyaushe muke amfani da shi. So kamar yadda za ku gani, gashi na categorizing nasu into three alternative ways to say yes. Alternative ways to say yes. Hanyoyi ko kuma hanyoyin da za ka yi zaɓi a cikinsu domin ka ce yes. Wato za ka faɗi wani expression wanda zai bayar da ma'anan yes. Akwai response to a request. Yadda za ka bayar da amsa idan aka tambaye ka wani abu. So gashi nan, wannan response to a request kenan. Sai na biyu, response to an offer. Response to an offer, yadda za ka bayar da amsa idan aka tambaye ka akan za a baka wani abu. Kamar misali, kana son kuɗi, za a baka kuɗi kenan. So yadda za ka mayar da amsa kenan. Sai na uku shine expressing agreement. Expressing agreement. Yanda za ka yi magana akan alkawari, wani alkawari da kuka yi a baya da wani, so ya tunatar maka da maganan, sai maka tambaya akan wannan alkawarin, to yanda za ka mayar masa da amsa kenan. So bari mu zo daga farko, response to a request. Yanda za mu mayar da amsa idan an tambaye mu. Misali, aka ce, "Will you eat food? Will you eat food?" Za ka ci abinci? Sai ka ce, "Of course, of course, of course." Eh, zan ci, tabbas zan ci. Ka gani, maimakon ka ce yes, sai ka ce of course, eh, zan ci. Ko kuma a ce maka, "Can you drive this car? Can you drive this car?" Shin za ka yi tuka wannan motar? Sai ka ce, "Sure I can, sure I can." Tabbas zan iya. Wannan kenan yadda za ka bayar da amsa. So na gaba shine no issues. No issues da no problem kusan tafiyansu ɗaya. Misali in ce, "Can you lend me your pen? Can you lend me your pen?" Shin za ka iya ara min bironka? Sai ka ce no issues, babu damuwa, ko kuma ka ce no problem, babu damuwa. So no issues da no problem suna bayar da ma'ana daidai ne. So wannan mun gama da response to a request kenan. Za mu shiga response to an offer, yanda za ka bayar da amsa idan an tambaye ka akan za a yi wani abu da kai ko kuma za a baka wani abu. So number one, as ko kuma ce A, I would love that. I would love that. I would love that. Misali, mutum ne tambaye ka, "Will you come with me to my uncle's house?" Sai ka ce, "I would love that. I would love that." Zan so haka, wato zan so tafiya tare da kai kenan. Ko kuma B, mutum ya ce maka a response na you bet. Shi wannan you bet ɗin nan kamar wani abu ne kake so ka yi, sai wani kuma ya riga ka faɗan abun. Wato kamar abin da yake zuciyanka ne, sai wani ya riga ka faɗar abun. Misali, ka je gidan abokinka ne, sai ya ce maka, "Can I bring tea for you?" Misali, sai ya ce maka, "Can I bring tea for you?" Shin zan kawo maka shayi ne? In kawo maka shayi? Sai ka ce mishi, "You bet." Wato ka faɗa abin da yake zuciyana. Dama ina so in ce ka kawo min shayi, kawai kuma sai ka faɗa abin da yake cikin zuciyana. So wannan you bet, wato ka faɗa daidai abin da nake so in tambaye ka kenan. Sai expression na gaba, alright. Alright, shi kuma wannan informal ne. Informal ne, ba za ka yi amfani da shi a wajen aikinka ba, ba za ka yi amfani da shi A cikin rubutun da ya zamanto formal ba ne, sannan ba za ka faɗa mai gidanka ba ko kuma dai wani babban mutum, ba za ka ce mishi alright ba. Shi kuma a ina ake amfani da alright? Misali, kai ne kake aiki tare da mutum, to sai wani uzuri ya zo masa. Wani uzuri ya zo masa, yana so ya bar wannan aikin ya tafi. Sai ya ce maka, "Please, I want to go. Will you continue this work? Will you continue doing this work?" Sai ka ce mishi alright. Ba damuwa. Ga wannan abokin aikinka ne kenan, ba formally ba ne, ba mai gidanka ba ne. So abokinka ne kawai. Sai ya ce maka, "Will you continue doing this work?" Sai ka ce masa alright, wato eh, za ka ci gaba kenan, ya tafi. Sai kuma expressing agreement. Expressing agreement. Under expressing agreement shi ma muna da A, B, C and D. Number one, ko kuma in ce A, A, sure was. Sure was. So yaya za mu yi amfani da wannan sure was ɗin? Misali, didn't he see you yesterday? Didn't he see you yesterday? To sai ka responding ka ce sure was, sure was. Wato tabbas ya gani. Na yi amfani da was ne saboda past tense ne. Didn't he see you yesterday? Sai ka ce sure was. E, tabbas ya gani. Tabbas ya gani yaushe kenan? Yesterday, jiya ya gani. Sai na biyu, totally. Shi kuma wannan totally ana amfani da ita ne a inda ka yarda da abu. Ka yarda da abu. Misali, debate ne ake yi. So kai kana opposition side, shi wannan yana proposition side. Yana kai kana against, shi kuma yana supporting. So sai ya kawo maka hujjojin shi, ya kawo maka hujjojin shi, ya kawo maka hujjojin shi. Sai daga ƙarshe an zo final conclusion. Sai ya yi maka tambayoyi. Misali, sai ka kasa amsawa, sai ya ce maka, "Did you agree or do you agree with my statement?" Sai ka ce mai totally. So in ka ce mai totally, that is to say you have totally agreed with what he said. Ka riga ka yarda da abin da ya faɗa. Ba wani sauran debate kenan. Sai na gaba, I hear you. I hear you. Misali, wani ne yake maka magana, yana maka magana, yana maka magana, sai ya lura kamar hankalin shi baya a hankalinka baya wajen shi. Sai ya ce maka, "Do you hear me?" Sai ka ce, "I hear you." So instead of ka say yes, sai ka ce, "I hear you." So kaga ka yi amfani da I hear you maimakon yes, ka canza salon maganar ka, I hear you. Sai next, definitely, definitely, definitely. Shi ma definitely kamar dai totally ne, shi ma za a yi amfani da shi. An faɗa maka abu ne, sai aka tambaye ka ka yarda, sai ka ce definitely. Eh, tabbas ka yarda, baka da jayayya, baka da musu a kai. To daga nan kuma babu wani sauran bayani. A nan muka kawo ƙarshen lesson namu na yau. Idan baka gane wannan lesson ɗin ba, sai ka bi tun daga farko, ka karanta a hankali, sannan kuma ka saurara cikin nutsuwa. Insha Allah za ka fahimta, za ka koya, kuma za ka riƙe amfani da su, kuma za ka faɗa wasu. Babban abu a lesson ko kuma a karatu shine ka ringa practicing, ka ringa practicing. Kamar yadda white men suke cewa, practice makes perfect. Wato yawan yi, ko kuma in ce gwadawa yana sa ƙwarewa. Gwadawa yana sa ƙwarewa. Duk abin da kake koya in baka gwada shi, to ba za ka ƙware a kan shi ba. Amma duk abin da kake koya in dai kana gwada shi, a kwana tashi za ka ƙware a kan shi. Ku yi mana subscribe, ku danna like, ku yi mana comment. Comment naku zai ƙara mana ƙwarin gwiwa, musamman like shi ma zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku abubuwa. Idan ba ku yin comment, ba ku yin like, wato jikinmu yana mutuwa kenan, ba ku amfanuwa da abin da muke. In dai har wannan bidiyon da muke yana amfanar ku, ku riƙa danna mana like, kuma ku riƙa mana comment na fatan alkhairi. Kuma ku yi sharing na wannan bidiyo ɗin saboda 'yan uwanku da abokananku su ma su amfana, kai ma ka samu lada. Wassalamu alaikum warahmatullah.